Ya ce tambaya ta anan shine, ana iya yi ma wanda ba musulmi sallama ba, kamar yadda yake a cikin Suratul Furqan aya na 63, wa ibadur Rahman?
Ya ƙara ta. Da aka ce wa idza khadabahumul jahiluna qalu me? Ai wannan ba sallama bace, salama shine suna neman zaman lafiya ne. Idan aka nemi su da tashin hankali suna yi. Baya halatta wanda ba musulmi ba a yi masa sallama, baya halatta. Idan mutum ba musulmi bane ba a yi masa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ka fara wa da Yahuda da Nasara da sallama, ba a yi. Sai dai idan suna tare da musulmi, ko da su 1000 ne wayanda ba musulman ba, amma kuma suna tare da musulmi ƙwaya ɗaya, to ana iya yin sallama. Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan mutum musulmi guda ɗaya ya daga ɗauke musu. Amma idan ba musulmi ba ne ba a fara yi musu sallama. Wannan dai shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya sa mu gane.
Amin, amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dan Allah yanzu kai mana magana akan bashi. Ya ce dama ina son tambaya wacce hadira ake yi domin a samu damar biyan bashi. Sannan malam a taya ni da addu'a Allah ya bani abin da zan biya bashi.
Allah zai baka. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma hadisi ne ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Duk mutumin da ya karɓi bashin mutane da niyyar zai biya, Allah zai biya masa. Wa man akhadhaha, wanda kuma ya riki bashin mutane ya ci bashi, yuridu itlafaha, yana son ya bata ta, atlafahu Allah, sai Allah ya lalata shi. Da haka in dai ka ci bashi da niyyar ne biya, insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah zai hore maka. Kan nan idan ka rasa bashi, to akwai kuma wani abu daban. Ku gane bashi yana iya hana mutum shiga aljanna, sai an biya a ɗan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farko farko idan mutum ya mutu yakan yi kira ya ce ana bin shi bashi. In aka ce ana bin shi sai ce to hal tarakal wafa, ya mutu ya bar abin da zai biya masa bashi. Idan ya mutu sai ce to shikenan ya mutum sallah. Idan babu wani, idan bai mutu ya bar abin da zai biya masa bashi ba, to sai dai a jira hamala in akwai wanda zai ɗauke masa. Idan babu, manzala ce ku ya dan uwanku sallah. Sai da aka samu arziki, musulunci, garin musulunci ya sami yalwa, musulunci ya ɗaukaka, manzo Allah sai muke cewa ana aula bil mu'minina min anfusihim wa man taraka dainan fa alayya wa man taraka malan fali warasatihi. Yace na fi mumuni cancanta a karan kansa, duk wanda ya bar bashi na wani ni zan biya, wanda ya mutu ya bar dukiya kuma ya je magadansa su gada. Sai kasance duk wanda ya mutu ya bar bashi sai manzon Allah a asusun gwamnati sai a biya masa ka baki ɗaya bashinsa. To abin da ake buƙata yakan tambaya hal tarakal wafa, ya bar abin da zai biya masa bashi. Yanzu dai ba manzon Allah, babu kuma wanda zai biya maka bashi a hukumanci. Wanda suka rage shi ne abin da ka mutu ka bari ko abin da ka biya kana raye, su ma suka fi cancanta. Mafiya akasarin yaran da ake samu yanzu ma bashin ba za su biya ma ba, za su yi ta buku-buku su ce ba su yadda ba, su kuɗin shi yake gabansu. Wani lokacin sai an yi musu dole, wani lokacin sai sun yi rikici, ko su ma sun daina magana da waɗanda suka ce sai an biya mahaifinsu bashinsa. To abin da shari'a ta sani shine duk bashin da ka ci, in dai ka bar wafa'i, ka bar wani abu na dukiya wanda in an saida zai iya biya maka ne bashi, baka cikin wannan fitinar. Domin ana raba gadon mutum ne ba'adal wasiya da kuma addini, sai an cire bashi sai kuma an cire wasici, abin da ya ragu shi ake raban gado. Don haka kada ka ci bashin da ka san ba ka da dukiyar da za ta biya maka mai bashin bayan mutuwarka, ko gida ne ko sauransu. Amma dai a ci gaba da addu'a, in Allah da Allah zai biya maka bashinka, kuma in dai ka karɓa da niyyar zaka mai biya, Allah zai hore ma. A cikin karatu na karanta muku hadisi da ke cewa matsalar ganimi zulmun, daƙirewa ka ƙi biyan bashi kana da arziki shi kuma zalunci. Da Allah mutane su guji wannan. Kana da kuɗin biya ka ce a'a ka bari dai sai gobe ko kuma sai abin nan, ko bari in ta juya kuɗin bacin lokacin biyan bashin ne yayi. Wannan zalunci ne, shari'a ba ta san haka. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ya ce malam, na kasance ne na bige wani mutum Ina tafiya a mota, su kuma suna kan mashin. Ya ce mutumin ya samu karaya, muka je asibiti aka yanke mun kuɗin da zan biya. Ya ce bayan wata 7 sai na samu labari Allah ya bawan Allah nan cikawa. Ya ce kafin ya gama warkewa. Ya ce to malam, ina hukunci na yake?
Idan wannan cutar ce ta karya ta me ta yi sanadiyar mutuwarsa, ka kashe shi. Shi yasa ba a ɗaukar wato mataki na shari'a akan wanda yi wa mutum rauni sai dai ba da bur'ihi, sai bayan wancan mutumin ya warke. Ko da shekara nawa zai yi, za a jira ya warke. Domin warkewarsa shi ke tabbatar da cewar ya warke. Daga nan kuma sai a hukunci. To wannan abin da aka yi ya mutu, bincikawa za a yi me ya kashe shi. Ba maki kuma wata cutar malaria ce ta kama shi, ko kuma typhoid, ko kuma wani abu daban, ko diabetes ɗinsa ta tashi, ko kuma wani abu dai wanda yake iya zama sanadiyar mai halaka ta mutum, ya zama ba raunin ba ne. Amma idan dai wannan raunin da kai mar shi ne sanadiyar mai mutuwarsa. Amma idan ya riga ya warke, ya je an masa abin nan, an gyara shi, ya shiga ya ci gaba da mai mu'amalarsa, wani abu ya faru ya mutu, baka ciki. Amma kuma idan aka wayi gari kuma lalle lalle da sanadiyar wannan ne ya mutu, to gaskiya ka kashe shi. Sai dai idan akan kuskure ne, za a kama ka da kayan kisan kaɗa'i, za ka biya diyya wadda za ka sallama ta zuwa ga ahalanta. Ba kai za ka biya ba, danginka ne za su biya diyya da ya kai kimar raƙuma guda 100. Kan nan kuma za ka ‘yanta baiwa. Yanzu babu bawa, za ka yi azumi guda na wata 2 a jere ba birki. Wannan shi za ka yi shi. Haka za ka yi haƙuri ka yi shi. Mataccen da a ce shi ne ya samu dama aka ce ya azumi 1000 a jere kada ya mutu, da zai yi. Kai kuma tun da ka zama sanadiyar kashe shi, ka azumi 60 a jere, wannan babu komai. Allah Ubangiji zai zama maka dalilin kafaran azuminka saboda yin wannan, sai Allah ya maida maka wannan ya zama kafara. Allah mana jagoranci. Na.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya saka malam da alkhairi. Ya ce don Allah malam, na yi ma yayana wani babban laifi wanda har ya kai ba zan iya gaya mishi ba, wato in fito fili in nuna masa laifin da na yi masa. Ya ce in har na fito na gaya masa za a iya samun babban saɓani. Ya ce to malam, a bani shawara yaya zan yi in tunkare shi.
Ba mu san dai wani irin laifi ne ka aikata ba, domin akwai laifin da sai ka tunkari mutum, akwai laifin da kuma za ka iya gyara shi kafin tunkarar nashi. Ya kamata mutane su gane, duk kuma laifin da ka san idan ka faɗa wa mutum kana ƙoƙarin tuba zai iya jawo fitinar da ta fice wannan abin, to ba a faɗa. Ka tuba zuwa ga Allah kuma ka gyara mu'amala ka tsakaninka da shi. Ina fata an fahimta. Domin ba ana nufin kawai idan ka yi wa mutum laifi kuma ka je wani ka gaya masa ba ma kai ba sai ya ɗauki gaba da kai da danginka ko abin ya jawo yaƙi. To ba ƙwarewa ba ce kuma sai ka faɗa masa. Sai ka duba maslaha, sai ka kama bakinka mai kai shu, ka ci gaba da kyautata masa da kuma noma Allah ya gafarta maka. Ina fata an fahimta. Wannan kenan a taƙaice. Da haka ban san irin laifin ba gaskiya. Da na san irin laifin zan iya ba da shawara in ce to ga abin da ya kamata kai. Allah ya sa mu gane.